Fa yanzu yanzu wani abu na shirin faruwa, inda bincike yana biyowa ta kan mutane biyu, wanda za mu iya cewa yaro da mai gidansa. Sanin kowa ne ya san Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sannan kuma ya san Alhassan Ado Doguwa yaron Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne. To yanzu yanzu ana so a ƙaddamar da Alhassan Ado Doguwa a sabuwar kotu, inda ake shirin yi masa hukunci da laifuffukan da ya aikata, musamman ta'addancin da ya a jihar Kano. Mutane da dama sun goyi bayan wannan hukunci da ake nufin za a yi wa Alhassan Ado Doguwa. Tabbas Alhassan Ado Doguwa ya yi abin da ba a taɓa tsammani ba a ƙasa ta Najeriya. Da farko, masu bibiyan mu a wannan shafi, salamu alaikum. Kasance da wani tasha mai albarka mai suna Fresh TV 24 domin samun labarai dumi su. Ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin yadda ta kaya tsakanin Baba Abdullahi Umar Ganduje da kuma Alhassan Ado Doguwa, inda ake ganin cewa tabbas wannan abubuwan da suke faruwa tabbas dole ne sai an musu wannan hukunci, saboda Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya shiga ya fice akan wannan hukunci mai tsamari da ya ba da umarnin za a yi wa Baba Ganduje, sabida manya-manyan laifukan da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aikata a jihar Kano, inda aka bibiyi irin wannan ta'asa da ya dinga yi ta ƙarƙashin ƙasa, sai kaga ya je ya samu gini ba nashi ba, ya je ya sayar da shi, sannan ya yi wa gwamnati sata ƙwarai da gaske, inda ya dinga ɗiban filayen gwamnati ya dinga sayarwa na al'umma, inda za a iya bayan manya-manyan kuɗaɗe domin ya gina makarantu da islamiyyu domin faɗaɗa ilimi a Najeriya, amma kuma Baba Ganduje sai handime a cikinsa, inda mutane da dama suke cewa wai Baban Ganduje wai ina zai da kuɗi ne? Amma Baba Ganduje za mu iya cewa wannan abu, duk wannan abin da yake da kuɗaɗe, dan yana tunanin cewa ya kusan sauka ne, kuma yana tunanin target ɗinsa na gaba babu wani abu, ba wani mukami da yake sa ran a Najeriya za a ƙara bashi, saboda Baba Abdullahi Umar Ganduje ya yi abin da mutane ba su taɓa mantawa da shi ba. Kasance da mu ta hanyar don subscribing. Mun gode.